Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a, 1 ga watan Safar, shekara ta 1445 bayan jiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da shirin ta na raba wa kowace jiha da ke ƙasar, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, tallafin naira biliyan 5 domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur a Najeriya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ne ya bayyana hakan a Abuja a ranar Alhamis a lokacin da yake zantawa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa a ƙarshen taron Majalisar Tattalin Arziki na ƙasa, wato NEC. Ya ce za a bayar da tallafin ne domin rage raɗaɗin cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi a ƙasar. A nan kuma, hedikwatar tsaro a Najeriya ta bayyana cewa jami'an sojin ta 36 ne aka hallaka a jihar Niger. Daraktan yaɗa labaran rundunar, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Ya ce an hallaka jami'an nasu ne a harin kwanton ɓauna da aka kai musu a jihar Niger. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta bayyana gano shirin wasu 'yan bindiga na kaiwa jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja hari tare da yin garkuwa da fasinjojin jirgin. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata wasiƙar sirri da ta aikewa da hukumar kula da jiragen ƙasa a Najeriya, NRC. Hukumar ta bayyana cewa 'yan bindigar na shirin kaiwa jirgin hari ne a kowane lokaci. A nan kuma, wata kotun majistare da ke zamanta a jihar Legas ta aike da wani matashi mai suna Mubarak Kajola mai shekaru 28 gidan gyaran hali bisa zarginsa da aikata laifin sata a makabarta da keta haddi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kotun ta aike da matashin ne a ranar Laraba, inda ake zarginsa da satar ƙarafuna da ake rufe mamata da su a wata makabarta da ke jihar, inda kuɗin ƙarafunan ya kai naira 1,100,000. Aƙalla mayaƙan Boko Haram 82 ne aka hallaka a yayin wani rikicin ƙabilanci da ya ɓarke a tsakaninsu a yankin Kukawa da ke jihar Borno. Wata majiyar tsaro ta bayyana cewa rikicin ya ɓarke ne bayan da mayaƙan Boko Haram suka harbe wasu mayaƙansu bakwai waɗanda suka kasance 'yan ƙabilar Budame ne. Ta ce kwamandan ƙungiyar ne ya yanke musu hukuncin kisa bayan gano shirinsu na miƙa wuya ga jami'an sojin Najeriya. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake mu zama cikin ƙoshin lafiya.